San malam, bayanin nan da ka ɗauko, wasu da dama su ce kai to Allah ya ba mu ‘ya'ya mata nan, dan na ga wasu kamar sukan kyamaci samuwar su ‘ya'ya mata, baka tunanin haka, malam?
Na'am. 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 Eh, ana samu, amma misali mu ɗauko ɗan adam musulmi sai a ce ya ƙyamaci ya mace. To ya sani ƙa'idar da Allah ya sanya mana cewa da kana lakum fi rasulillahi ne uswatun hasana, koyi kyakkyawa akan sha'anin ma'aiki.
Uswatun haka.
To sai mu kalli Zainab, mu kalli Ruqayya, mu kalli Ummu Kulsum, mu kalli Fatima, yanda annabi yake riƙe da su. Akwai kuma ma Zainab wadda take agolansa ce, ‘yar Ummu Salma. Ummu Salma kuma abokiyar wasan ma'aiki, mijinta ma abokiyar wasan ma'aiki. To bayan ya rasu ai an yi aure, malam ya san da wannan. To sai mu kalli yadda annabi ya karɓe su hannu bibbiyu, ya girmama su, ya darajanta su. To kaga yanzu in ya kyamata, to yanzu fa ba fa yana akan sunnar ma'aiki ba ne. Wani abu ne yake kawai, ba addini sunan shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda kafin bayyanar ma'aiki ne aka sami irin wannan gidadancin. In an samu mutum matar shi tana da ciki, Allah Allah yake ma ka ta haihu, in za ta haihu ma ka ta haifi ya mace. An samu wannan. Tunda ka ta haihun sai sun je sun bincika wajen bokayensu. To in aka gaya musu ma za ta haihu, to kuma ka ta haifan musu ya mace. Ana nan in yana zaune aka zo aka bashi bisharar matarsa ma ta haifi ya mace, to fitina ta samu. Ubangiji da kansa ya ce zalla wajhuhu, take zai sunkuyar da kansa, alamun yana cikin damuwa, sai ya ci kuma musu waddan zuciya ta yi baƙiƙirin, fuskar ya kifa ta, zuciya kuma ta yi baƙiƙirin.
Musu.
Kuma sai ya ce min su'i ma bushira, wai saboda mummuna. To kaga duk wanda ya ɗauki ya mace a matsayin mummunan abu, to fa yanzu ba yana kan sunnar ma'aiki ba ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ko ɗan adam musulmi, dukkan harkar, duk motsinka, duk tafiyarka, komi naka akan tsarin addini yake. Wa qasir fi mashika wa qabid min sautika inna ankara laswati la sautil hamir. Kulu min tayyibati ma razaqnakum. Qul man harrama zinata llahi allati akhraja lil ibadi wa tayyibati min arrizq.
Qul hiya lillazina.
Ma'anan nafi dukkan mu'amalar dan adam musulmi shi ai yana son tafiyar da ita akan sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To in kaga yana kin ya mace, to yanzu ba yana bin tafarkin annabi ba ne a wannan gabai.